أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Key objectives. Za mu yi magana akan key objective of access control. Ma'ana muhimman abubuwa da access control yake bayarwa ko kuma yake samarwa. Abu na farko shine it ensures that only authorized people can access, view, modify or change resources. Shi access control yana tabbatar da cewa only authorized people, mutanen da aka amince da su ne kaɗai suke da damar kaiwa zuwa ga resources. Resources ɗin nan yana nufin files, folder, system, services. Services ɗin nan akwai irin su, kamar yadda na ce, irin su database services, irin su MySQL, SQL, wato Oracle services da suke gudana ta background. Ina fata an gane. Ko kuma systems irin su Android system, Windows operating system, ko kuma irin su Linux operating system, ko file ko folder ko ainihin wato wasu abubuwa na ainihin wato shi organization ɗin da ake amfani da su shi a wannan environment ɗin. So kawai mutanen da aka amince da su su ne kawai, kowa da role ɗin shi, shine yake samun damar kaiwa zuwa gare shi. Ina fata an gane. Sannan it limit exposure of information to those who need it. Yana taƙaita yaɗuwar bayanai ga kawai waɗanda suke da su suke buƙatar wannan bayanin a organization. Ina fata an gane. So za ka samu kowa yana kamar misalin da na kawo na banki. Kaga bayananka sun taƙaita ga wato ga kowa ne wanda gwargwadon yadda yake da matsayi ko yake rawar da yake takawa ko kuma aikin shi a cikin wannan organization ɗin shine yake iya ganin shi. Irin wannan taƙaita bayanan ɗin shine ake ce mai principle of least privilege, ma'ana PPL, principle of least, oh sorry, PLP, sorry, PLP, principle of least privilege. So magana ta gaba da za mu yi, gaba ta gaba shine types of access control. Basically wato shi access control ɗin nan yana da kashe-kashe, yana da wato kashe-kashe guda huɗu. Ma'ana types, ma'ana in nace kashe-kashe ina nufin nau'i, nau'i nau'i guda huɗu. Muna da DAC. Muna da na ɗaya DAC. Menene DAC? Shine discretion access control. Zan yi bayanin shi. Na biyu muna da wannan R ce, BAC, role based access control, role based access control. Muna da na uku ABAC, attribute based role, attribute based access control, attribute based access control. Sannan kuma muna da MAC, mandatory access control.
A wannan darasin za mu yi magana akan na farko DAC, ma'ana discretion access control. Farko dai, menene discretion? Discretion yana nufin freedom, ‘'yanci. So in an ce this is a type of access control where the owner of the resources has discretion to decide who is allowed to access it or what type of access they are allowed. Ina fata an gane, ko in rubuta. Na ce is a type of access control where the owner of the resources has discretion sorry, to decide who is allowed to view or access document ko kuma resources. It's a type of access control where the owner of the resources, shi wato yawanci ba ana yin shi ne a organization ba. Ina fata an gane, babban organization za ka samu ana yin shi ne ainihin wato based on ainihin wato small business ko kuma ainihin wato kai mai kwamfuta, kana da kwamfuta amma kana da abin da baƙo, misali a kwamfutar kana da guest account, za ka iya yin baƙo, wataƙila yana da wasu aikace-aikace da zai yi, ce da Allah bari in amfani da kwamfutar ka. So sai ya buɗe guest account. So guest account ɗin nan ka ba ma wannan duk wanda yake amfani da kwamfuta through guest account, ka ba shi ainihin wato access, ma'ana ka ba shi permissions. Ka ba shi me? Access a nan yana nufin permissions. So akan resources ɗin kwamfutar, ma'ana files ɗinka da ainihin wato abubuwan da ke cikin kwamfuta ɗin. Wato kai kake da ‘yanci, shi ne ma'anar wannan discretion ɗin. Kai ne kake da ‘yanci ka yi deciding waye ka ba ma dama kuma wani irin dama ce ka bayar. So in an ce permissions ɗin nan, permissions ɗin nan suna nan ainihin wato suna nan mataki-mataki, kusan mataki guda uku. Akwai basic permissions. Basic permissions su ne permissions ɗin read, write, execute. Number one, basic permission. Su ne permissions da ake bayarwa akan read, write, execute. Me read yake nufi? Read yana nufin kana iya buɗe file, shine read a yaren kwamfuta, a permissions. An ce read, kana iya buɗe file ka ga content ɗin da ke cikin file ɗin. Kamar in Microsoft Word file ne, kana iya buɗe file ɗin ka ga menene a ciki, amma ba za ka iya ƙara ko A a ciki ba, ba abin da za ka iya yi, ba za ka iya deleting ɗin shi ba, ba kuma za ka iya ƙirƙirar wani file ka yi saving ba. Kai dai kawai abin da aka baka dama, shine ka iya ainihin wato buɗewa ka gani. Write kuma, ko folder ko file. Write permission kuma shine kana iya, shi ya ɗan fi na read, ya ɗan fi shi ainihin wato ɗan matsayi kaɗan. Ma'ana, in kana da write permission ko read write permission, yawanci za ka ga ana haɗa su ne read write. So in kana da shi wannan permission ɗin, za ka ga kana da damar ka buɗe file. In ka buɗe file, sannan kuma kana da daman ka iya modifying, ka iya ainihin wato ƙara wani abu akan file ɗin. Ina fata an gane. Kana iya ƙara wani abu akan file ɗin. Misalin ƙara wani abu akan file, kana iya ƙara wasu bayanai akan file ɗin da ka buɗe. An gane? Ko kuma ka ƙirƙiri wani sabon document na wasu bayanai ka aje, ka yi saving a ciki. Ina fata an gane. Sannan execute, misali akwai ainihin wato music player a cikin wannan kwamfutar. So kana iya running wannan, is a program, kana iya running ɗin shi, kana iya sauraron karatu da sauransu. Ko video player, kana iya ganin wasu videos, ka iya playing video. Ina fata an gane. To in kana da execute permission kenan. Sannan wato shi wannan shine mataki na farko, basic permission. Akwai kuma ainihin Windows NTFS. Na biyu, NTFS. Shi wancan na farko za a iya samun shi har a wayoyin da muke amfani da shi, kamar yadda zan nuna mana insha Allah. So amma shi wannan ya taƙaita ne akan operating system na Windows. An gane ko? Za ka samu shi ainihin wato ma'anan shi Windows New Technology File System. Windows New Technology File System tsari ne da Microsoft ta ƙirƙira na ainihin wato access control na domin amfani a Windows. Kamar yadda muka sani, Microsoft su suke da Windows, su suke da operating system na Windows. Ina fata an gane. So saboda haka shi tsarin shi akwai, misali akwai full. In kana da full permission, misali a folder, kana da folder ko wani file. So a folder ɗin zan nuna mana duka waɗannan abubuwan insha Allah a video. So in za ka samu akwai full permission. Ma'anar full permission shine kana da damar ka yi komai da komai. You can grant access and you can deny access. Ma'ana kana iya ba ma wani dama, kai ne kake iya ba da dama wani ya yi wani abu a kwamfutar. Kuma kai kana da daman ka karanta file, ka buɗe shi ko ka cire shi ko ka yi installing ko ka yi setting ainihin wato kwamfutar. Duk wani abu da ya shafi aikin kwamfutan kana da damar ka yi shi, shine full abun nan. Mai bi mai wanda ya biyo bayan shi shine ainihin wato modify. To modify shi ma yana da damar ya yi komai a kwamfuta banda granting access da denying access. Shi ba zai iya ba ma wani dama ya iya yin wani abu ba, ba zai iya hana wani ba, amma dai yana da damar ya yi installing, yana da damar program, ya yi executing program, ma'ana ya executing program, ya yi ainihin wato hana, ya ainihin wato saving, ya yi deleting, duka wannan yana da damar wa'innan abubuwan, amma bai da damar ya yi granting access ko denying access, ma'ana ba zai iya hana wani ya yi wani abu a kwamfutar ba. Sannan akwai kashi na uku, akwai kuma database permission. Shi database permission shine permission da ake amfani da shi a databases irin su Microsoft SQL, irin su MySQL, irin su Oracle database, ire-iren wa'innan. Ina fata an gane. Darasin database ma yana zuwa ba da daɗewa ba, akwai abubuwa da yawa ne shi yasa ban samu na fara shi ba, amma yana zuwa insha Allah an qarib. So su irin wa'innan su ne irin su select. In aka ce a database, in kana da permission na select, ma'ana kana iya read kenan, daidai yake da read.
Ma'ana kana iya wato retrieving records, ma'ana akwai student records. To in kana da read permission, ma'ana zaka iya buɗe, zaka iya samu, zaka iya fetching wato sunayen ɗalibai, zaka iya ainihin wato ganin menene su, amma kawai ba za ka iya ainihin wato ajiye ɗalibai ba, wato sunayen ba za ka iya ajiye saving information ba. Amma in kana da insert permission, ko kuma an haɗa maka biyu, kana da read, kana da insert permission, so kana iya fetching data daga database, kana iya kuma ainihin wato storing data. Insert ɗin nan shine yake daidai da write, shine yake daidai da write. Ina fata an gane. Ma'ana za ka iya saving data, kamar yadda in kana da write permission za ka iya ainihin saving abu, za ka iya rubuta file, za ka iya abu ko. To a database ma ba write ne shi kuma ba, shi kuma ana amfani da insert ne. Ina fata an gane. Kana da ainihin update. Update shi kuma kana iya ainihin wato canja database object, irin su tables, irin su views, kana iya creating ɗinsu. Ina fata an gane. Kana iya ainihin wato deleting ɗinsu, wato database object. Ba database nake ba, so ba ni da buƙatar in ta bayani akan me database object, irin su tables. So kana da kuma ainihin wato execute. Shi execute, in kana da ainihin wato update, akwai kuma execute. Shi execute permission a database ma'ana yana nufin kana iya ainihin wato running stored procedures ko functions, an gane ko, a database. Sannan kuma akwai ainihin wato grant. To grant permission, ma'ana administrator usually shi yake da grant permission. Za ga shi kuma yana da damar, shi ne yake iya baka damar select, yake iya baka damar insert, ko kuma ya hana ka select. Da kana da daman ka iya selecting ka gani, yana iya hanawa, ya revoke. Ina fata an gane. Yana iya grant, yana da revoke, ya hana yanzu ya, okay, da kana da damar da zaka yi kaza, to yanzu an yi revoking wannan, baka da wannan damar. Shi usually administrator ne yake da wannan.